أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 21 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu wanda ya gabata mun tsaya bisa kan hadisi na 14 a cikin babul miyahi. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan hadisi na 15. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: uhillat lana maitatani wa damani, fa amma al maitatani fal jarad wal hut, wa amma ad-damani fat tahalu wal kabid. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa fihi da'fun. Ana hadisin daga Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar, yarda Allah tabbata a gare shi, zance ya gabata a kan shi. Ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: uhillat lana maitatani, an halitta mamu matattu guda biyu, wa damani, da jina ne guda biyu. Fa ammal maitatani, ma matattu guda biyu, fal jaradu wal hut, sune fara da kihi. Wa amma damani, amma jina ne biyu, fattahalu wal kabid, sune sihi da anta. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa fihi da'fun. Ahmad ya fitar da shi da Ibn Majah, kuma akwai rauni a cikin shi. Hadisin na Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah sallallahu ya ce: uhillat lana, an halatta mamu maitatani. Karmal uhillat mabni lil majhul ne, wanda ya halatta kenan shine wa Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya halitta. To sannan cewa an halitta mam yana nuna kenan asalin matacciyar dabba ba halal bace, kuma wannan shine sanannen abu. Kenan an haramta cin mushe, amma cikin matattun dabbobi waɗanda suka mutu da kansu ba tare da an yanka ba suka yi mushe, to an halatta cin guda biyu cikinsu, wadama ne da jina ne biyu. Kenan shi ma jini asali an haramta mutum ya ci jini ko ya sha jini, shi ma asalin shi haramun ne, amma sai aka halatta wasu jina ne guda biyu, su wannan halal ne. Ya manzo Allah sallallahu ya ambata su. Kenan dalilin cewa haramun ne cin mushe saboda aya Alqur'ani ta ce: innama harrama alaikumul maita, da kuma hurrimat alaikumul maitatu. Kenan waɗannan ayoyin sun nuna dama asalin mushe haramun ne cin shi. Haka jina ne, jini Allah ta'ala ce hurrimat alaikumul maitatu, sai ce waddamu, da jini, jini ma haramun ne. Fa ammal maitatan, amma matattu guda biyu waɗanda aka halatta cin su, faljarad, su ne fara, walhutu, da kihi. Kenan alhutu asali sunan kihi ne, babban kihi, amma nan ya haɗe dukkanin kowane kala. Wa amma damani, amma jina ne guda biyu, fattahalu wal kabidu, su ne sihi da anta. Wannan hadisin akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da shi, wa Ibn Majah, da Ibn Majah shi ma ya fitar da shi cikin sunan nashi, wa fihi da'fun, kuma cikin hadisin akwai rauni. Kuma dalilin raunin hadisin shine domin riwayan Abdurrahman ne ibn Zaid ibn Aslam. Shi kuma Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce matrukul hadith, idan ya rawaito hadisi ba aiki da shi. Saboda haka Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam shi ya rawaito hadisin daga baban shi, shi kuma baban shi daga Abdullahi Ibn Umar. Wannan shi yasa shine dalilin da yasa hadisin ya zama mai rauni. Saboda haka wannan hadisi da'ifi ne, amma dai hadisin yana da hanyoyi da yawa wanda aka rawaito shi.
Ta waɗannan hanyoyin kuma, banda hanyoyin da ke gare shi ma, ana aiki da abin da ya kumsa na ma'ana. Ko da shi kai tsaye ba a karɓi hadisin ba saboda raunin shi, to abin da ke cikin hadisin, dalilai na Alƙur'ani da dalilai na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ƙarfafa shi. Domin hadisin yana zancen an halatta mushe guda biyu, shi kuma wannan mushe guda biyun akwai fara ko? To abin da yake nuna cewa fara ta halatta, akwai ingantaccen hadisi da ya nuna cewa fara halal ne. Hadisin Ibnu Abi Aufa radiyallahu anhu yake cewa gazauna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama sab'a ghazawatin na akulul jarada. Mun yi yaƙi bakwai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka cikin waɗannan yaƙunan fara muke ci. Kaga ciki akwai dalilin halaccin cin fara, domin fara ba a yanka ta. Walhutu, kihi, shi kuma daga cikin dalilan halaccin cin kihi, kaga akwai wancan hadisin da ya gabata a farkon wannan littafi, huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu. Kaga can ciki akwai nuna halaccin cin dukkanin kihin da ya mutu, da ma dukkanin dabbobin da suke rayuwa cikin ruwa idan suka mutu ba tare da an yanka ba. Da wannan ya nuna ko da hadisin dai bai inganta ba, to karatun da ya zo cikin hadisin gaba ɗaya ana aiki da shi, domin saboda dalilai sun tabbatar da haka. Kuma addamani wannan da aka yi magana, aya Alkur'ani ta ce audaman masfuha, ta nuna jinin da aka haramta. Jinin da aka haramta shine daman masfuha. Masfuhan kuma shine wanda yake kwarara, wanda yake fita daga cikin jijiyoyi yana zuba, shine daman masfuhan. Kenan at-tihal wal kabir kaga shi kuma ba masfuhu ba ne ba. Sannan aya Alqur'ani ta ce uhilla lakum saydul bahri, kaga ita ma ta karfafi abin da hadisai suka nuna na cewa ya halatta cin ababen da suke cikin ruwa idan suka mutu. Don haka dai a taƙaice, almaita ko almita suna ne na duk abin da ya mutu da kanshi, ko kuma ya mutu ba ta hanya yanka na shari'a ba. Ko da an yanka, idan yankan ba na shari'a ba ne, wani musulmi yayi, to mita ce. Kuma ko kuma wanda ya yanka bai cancanci ya yanka ba, ko kuma musulmi ne ya yanka, ya cancanci ya yanka, amma dai ya bar ɗaya daga cikin sharuɗan yanka. Domin yanka a musulunci yana da sharuɗa, sai in sharuɗan nan sun cika lokacin ake kiran dabbar da cewa dabbar da aka yanka ce. Daga cikin sharuɗan akwai ahaliyatul muzakka, dole shi wato ahaliyatul muzakki ko almuzakka, kenan dole wanda zai yi yankan sai ya zama ya cancanta ya yanka. Kaga in kafiri ne bai cancanci yanka ba, bai da ahaliya. Kafiri idan ya yanka dabba, duk kirkin shi ba a ci, kuma mita ce, domin sharaɗi sai ya zamanto musulmi. Sharaɗi na biyu shine al'ala, shi abin da za a yankan da shi sai ya zama na shari'a ne wanda shari'a ta yarda da shi. Kaga idan mutum ya yanka dabba da abin da shari'a ba ta yarda ba a yanka dabba da shi, ba a ci, kamar ƙashi ko an hana yanka dabba da ƙashi. Kaga in ka yanka dabba da ƙashi ba za a ci ba. An hana yanka dabba da akaifa. To haka waɗannan kenan, dole sai ya zamo ka yanka da wani abu wanda shari'ar musulunci ta yarda a yanka da shi, ko wuƙa ko kuma duk wani abu mai yankewa, ko duci haka mai kaihi, ko abin da yake kama da shi. Sharaɗi na gaba shine mutum sai ya yi bismillah wajen yanka, ya ambaci sunan Allah. Idan mutum bai ambaci sunan Allah ba, ba za a ci ba. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullah. Sharaɗi na huɗu shine sai in mutum ya yanke inda aka ce a yanke. Shi kuma inda aka ce a yanka, ana yankawa ne ta wuya ko, sannan ya zamanto ka yanke ababe guda huɗu ne ko uku suke zanawa. Akwai alwadajani ciki. Alwadajani su ne jijiyoyi guda biyu waɗanda suke kote-kote na wuya. Ya zama ka yanke su, su ne jijiyoyi guda biyu manya waɗanda suke kai jini ga wuya. Sannan na uku ya zama ka yanke Alhulqum shine magudanar lumhashi, ya zama ka yanke shi. Na huɗu ya zamanto ka yanke almari'u, shine magudanar abinci. To waɗannan hudun idan sun yanku, yanka ya tabbata. Idan kuma uku sun yanku, ɗaya bai yanku ba, yankan ya tabbata da ijma'in malamai cewa babu saɓani cikin hudun nan. Idan mutum ya yanke uku, kamar misali mutum ya yanke magudanar lumhashi, ya yanke magudanar abinci, ya yanke jijiya guda daga cikin waɗannan guda biyun na kote-kote na wuya, to wannan dabbai ta halatta a ci kuma ta yanku. Ko kuma ya yanke jijiyoyin nan guda biyu, ya yanke magudanar lumhashi amma bai yanke magudanar abinci ba, wannan dabbai ta yanku kuma ya halatta a ci. Ma'ana dai malamai sun yarda cewa in mutum ya yanke uku daga cikin waɗannan wuraren guda uku da ake guda huɗu, to za a ci. Amma idan bai yanke uku ba, ya yanke biyu, to nan ne ke da kwai saɓanin malamai. Sannan waɗannan sharuɗan guda huɗu, waɗanda su ne sharuɗan da sai dabba ta cika su sannan ake ce mata yankakkiyar dabba a musulunci. Sai ta cika sharuɗan huɗu: ya zama wanda ya yanka musulmi ne, ya cancanci ya yanka. Sannan ya zamanto ya yanka da abin da aka ce a yanki, ba wani abu ba ne na daban wanda ba a ce a yanki ba. Kaga kamar irin yankan zamani da ake yi a mayanku, musamman ma waɗanda ba na musulmi ba, wannan haramun ne cin wannan dabba. Domin yanzu mayanku suna da injina inda kawai da dabba ta zo sai a turo ta, aka tura ta tana cikin tahiya sai ta ji gau, an kwaɗe ta. To aka kwaɗe ta kawai dandanan nama ya fita daban, fata ta fita, waye waye, wa inji ke da kwai mai kula da wannan. Wannan arnanci ne, musulmi bai cin irin wannan nama. Da haka bai halatta ba, dole sai an yanka da abin da aka ya halatta a yanka da shi a shari'a. Kuma a shari'a inji ba ya yanka, dole mutum zai yanka. Kenan waɗannan dai sharuɗan guda huɗu idan sun cika, to lokacin ake ce ma dabba yankakkiya a musulunci. Idan aka rasa wani daga ciki, to tana iya zama almita, ko kuma ta zo ta mutu da kanta, ko kuma wani ya kwaɗe ta. Kenan duka ba ta cikin dabbar da ta halatta ce. Don haka dai a taƙaice wannan hadisin ya karantar da mu cewa ya halatta gare mu mu ci wa'annan wato guda biyun, matattun guda biyu, su ne fara da kihi. Kuma ya halatta a gare mu, wato a cikin haramta jinin da aka yi akwai attihal wal kabid, wanda sihe da anta, wanda su ma jini ne amma ya halatta saboda su hadisi ya togace su a cikin haramci. Kenan wannan hadisin ya karantar da mu darussa. Darasi na farko, hadisin ya karantar da mu haramcin cin mushi. Wannan kuma mahalli ne na ijma'i, malamai duka sun yi ijma'in cewa cin mushe haramun. Darasi na biyu cikin hadisin akwai karantar da mu wato cewa kihi da fara idan suka mutu a cikin ruwa, to wannan ruwan baya da najasa, domin saboda halal ne cin su dama. To akwai wata magana ta Imam Malik da yake cewa bai halatta ba a ci fara sai idan ta mutu da wani dalili sananne, amma in ta mutu ba da wani dalili sananne ba, bai halatta ba a ci. To wato hadisai sun kore wannan magana. Kenan fara tana cikin dabbar da ana ci, ko baka san dalilin da yasa ta mutu ba, za a ci domin tana cikin almaita wadda aka halatta ci. Amma cewa sai in an san dalili, kaga ba faɗuwa, wato mutuwa ta yi da karan kanta, ko kuma kwaso fara kai ka zuba cikin wata jikka, turmutsotsoniya da zahi ya kashe ta, ko kuma cikin tukunya ka zuba ta ruwan zahi ya kashe ta, duka dai ko ma meye dalilin mutuwai, wannan za a ci. Shine abin da hadisi ya nuni akai. Kenan dalilin da yasa dama malam ya kawo wannan hadisin a nan cikin babi wanda yake magana akan ruwa shine domin ya tabbatar mana da cewa da kihi da fara idan suka mutu a cikin ruwa, to wannan ruwan baya najasa, baya najasa. Haka ma saɓanin kenan sauran dabbobi waɗanda ba su ba. Kaga yanzu idan akuya ko kuma wata dabba daga cikin dabbobi suka faɗa cikin ruwa suka mutu, to ruwan yana najasa. Amma dai fara da kihi baya najasa. Sannan haka ma malaman fiqh suna cewa dukkanin abin da baya da jini mai kwarara, ma la nafsa lahu sa'ila, halittar da bata da jini mai kwarara, idan ta faɗa cikin ruwa ta mutu, to wannan ruwan baya najasa. Kenan sai wadda take da jini.
Sannan cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa an haramta jini, jini haramun ne. To kuma wannan shi ma ijma'in malamai ne, saboda ayat Alkur'ani ta tabbatar da cewa shan jini haramun ne. Amma kuma ya halatta mutum ya sha jini ko ya ci jini wanda ya haɗe tare da nama. Mutum ya ɗibi jini daga dabba ya sha, kaga haramun wanda yake kwarara. Amma jinin da ya zuba cikin nama ko kuma wanda aka dahe shi tare da nama, dagwadagon jini wanda ya ragowa ga nama, wannan babu saɓanin malamai cewa ya halatta mutum ya canye shi tare da naman da aka dafa. Ya amma mutum ya ebo jini kawai haka nan ya dafa ya ci ko ya sha, wannan haramun ne da ijma'in malamai. Sannan cikin hadisin kuma akwai karantar da mu cewa cikin haramcin jinin nan an yi togaciyar sihe da anta, shi wannan za a ci. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وقع الذباب في شراب أحدكم فليغمس. من الله صلى الله عليه وسلم ياتي idan kuje ya fada a cikin abin shan ɗayanku, falyaghmisu, to ya nitsar da shi, thumma liyanzi'uhu, sannan sai ya tsame shi. Fa inna fi ahadi janahaihi da'an, lalle ne a cikin ɗayan huka-hukan shi biyu akwai cuta, wa fil akhari shifa'an, a cikin ɗayan kuma akwai waraka. Akhrajahu al-Bukhari wa Abu Dawud, Bukhari ya fitar da shi da Abu Dauda. Wa zada, kuma ya ƙara, wa innahu yattaqi bi janahihi alladhi fihi da'u, kuma lalle shi yana kiyayewa da huhuken shi wanda ke da kwai cuta a cikin shi. Wannan hadisi, hadisin Abu Huraira, da Allah tabbata a gare shi, magana bisa kan Abu Huraira ta gabata. Ya ce manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: idza waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum, idan kuje ya fada a cikin abin shan ɗayan ku. Kenan kuje dai wannan sananne, wanda kuje dabba ce kaskantatta wadda mutane suke kyama, suke tsantsanin shi, kuma Allah ta'ala ya ambace shi cikin Alkur'ani a lokacin da ya buga misali da shi ga mushrikai: ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu, innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu, wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, da'ufa at-talib wal matlub. Allah ta'ala buga misali da kuje ga kasawar allolin mushrikai, cewa waɗannan allolin da mushrikai suke bauta kasassu ne, shi kuma ƙasashe bai halatta ba a bauta mai, ƙasashe bai cancanci bauta ba. Wanda ya cancanci bauta shine wanda yake da cikakken iko, wanda zai iya kare kanshi kuma zai iya kare mai bautar shi. Wannan shine za a bauta ma. Amma wanda bai iya kare kanshi balle ya kare wanda yake bauta mashi, wannan bai cancanci allantaka ba. Shi yasa Allah ya ce: wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhu minhu, idan kuje ya kwaci wani abu daga ga wannan abubuwan da suke bauta, ba su iya kwato shi. Don haka wannan kuje shine nan ake zance cewa idan ya faɗa fi sharabi ahadikum, a cikin abin shan ɗayanku. To cewa abin shan ɗayanku baya nuna cewa sai abin shan ka naka na kanka. Idan ya faɗa cikin abin shan wani wanda ya baka riƙo, hukuncin bai shahe ka ba kenan. Kamar yadda ya gabata ko a can da aka ce idan kare ya sa baki cikin kwanan ɗayanku, mai bayanin cewa idafa ba ta da wani mafuhumi a wajen. To haka ma nan wurin da aka ce fi sharabi ahadikum, ba wana nihin dole sai kwanan ɗayanku ba. In kwanan ba na ɗayanku ba ne, to hukuncin bai shashi ba, ko ma cikin wani irin kwano ne na ruwa kuje ya faɗa a ciki. Kenan falyaghmisu, alghams shine nitsar da shi ya shige duka. Thumma liyanzi'uhu, sannan sai ya tsamo shi. Kenan bayan ya nitsar da shi ya yi da shigewa, sai ya tsamo shi. Kaga cikin hadisin akwai karantar da mu cewa ya kamata mutum ya kiyaye kwanonin shi na abinci ko abin sha ka kuje ya faɗa, saboda in ya faɗa so ake ka nitsar da shi. Kaga nitsar da shi kuma ba kowa ne zai burge shi bai nitsar da shi. Don haka ka ɗauki mataki lokacin da kake da wani abin sha, ka yi nesa da shi daga inda ƙuda suke, ko kuma ka sa marhi ka rihe shi, shi nan sai ka huta, kuje bai ma haɗa ba, balle ka yi taka tsantsan ko kuma ka yi tunanin ya za ka yi.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin cewa ka nitsar da shi idan ya faɗa. Thumma liyanzi'hu, sannan sai ya tsamo shi. Fa inna fi ahadi janahaihi da'an. Kuma manzon Allah ya faɗi hikimar da ta sa ya ce ayi haka ko? Domin inda manzon Allah sallallahu ya ce idan kuje ya faɗa cikin abin shan ɗayan ku ya nitsar da shi sannan ya tsamo shi. Shikenan yanzu da'a zami ba mu san dalili. Amma dai idan mutum ya san dalilin da yasa aka mai umarni, ya hijin nishaɗi da ƙarhin bin umarni. Shi yasa wato a cikin shari'a za ka ga wajaje da dama in aka yi umarni sai a ga hikima da kuma dalilin da yasa. Ba haka ne duk wanda ka ce maka ya tashi hita, hita daga cikin wannan wajen, yanzu baƙi za su zo. Kaga tunda ka ga mai dalilin korashi, wataƙila ya ji sauƙi sauƙi, ashe baƙi ne za su shigo, lalle ya cancanta in hita kan baƙi su shigo su tarda. Amma in ka ce kai tashi hita, ya tashi kawai ya hita, shi bai san dalili ba, to wataƙila ya ji ƙuncin hita kuma ga kawai ka kore shi ne babu wani dalili. Da haka manzo Allah sallallahu sai ya faɗi dalilin, fa inna fi ahadi janahaihi, lalle ne a cikin ɗaya daga cikin huka-hukan shi biyu da'an akwai cuta. Wannan cutai wani hadisi ya fassara ta da cewa sum, wato akwai guba, guba ce ke da kwai cikin ɗaya daga cikin huka-hukan nashi. Wafil akhari, kuma a cikin ɗayan shifa'an akwai waraka. Kenan wannan hadisin ya karantar da mu cewa kuje yana ɗauke da a cikin huka-hukan shi biyu, ɗaya yana ɗauke da cuta, yana ɗauke da guba, ɗayan kuma yana ɗauke da maganin wannan cutar, waraka. Wannan kuma ciki akwai hikima da gwaninta ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ƴar ƙaramar halittai tana ɗauke da abin da zai cutar da ɗan adam idan ya faɗa a cikin abin shan shi, amma kuma sai Allah ya halicci warakar wannan, wanda wannan gubai da ke da kwai cikin wannan huken, to cikin ɗayan huhuken ke da kwai abin da ke bazar da wannan gubai, yake maganin wannan cutar. Da sun haɗu kawai shikenan sai ya tarwatsa wannan cutar. Kaga ciki akwai hikima ta Allah da kuma tausayin shi. Kamar yadda cikin wannan zancen akwai karantar da mu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan ɗaya ne daga cikin mu'jizojin shi, mu'jiza ce kuma da yake nuna cewa Allah ne ya nuna mashi wannan ilimin, domin ilimi ne na gaibi, mutum bai iya sanin shi, amma manzon Allah sallallahu ya san shi ta hanyar wahayi, ilimi ne na gaibi. Wa fil akhari shifa'an, akhrajahu al-Bukhari. Wannan hadisin daren daƙam yake, hadisi ne ingantacce wanda Bukhari ya rawaice shi, kuma Muslim ya rawaice shi, wa Abu Dawuda, haka ma Abu Dawuda ya rawaice wannan hadisin. Wa zada, Abu Dawuda ya ƙara, wa innahu yattaqi, lalle ne shi yana kiyayewa, ma'ana yana ba kanshi kariya ga duk abin da ya zo zai same shi, bi janahihi allazi fihi da wannan huhuken wanda cikin shi ke da kwai guba da cuta. Kenan da ya ga wata matsala wadda za ta cutar da shi, shi kujan kawai sai ya kare kanshi da wancan ɗayan huhuken wanda ke ɗauke da guba, sai ya zura shi wajen ba kanshi kariya. Da ya ga alamun zai faɗi ya mutu cikin ruwa, sai ya karkata da wancan huhuken wanda ke da kwai. Don haka dai yattaqi ma'anan shi kenan yudafi'u an nafsi, yana ba kanshi kariya ne, yana kiyaye kanshi game da duk wani ƙalubale da ya fuskanto shi. Shi kujan yana ba kanshi kariya da wannan huhuken mai guba ciki. To shi yasa manzo Allah sallallahu saboda kar wato dan adam su cutu sai ya ce su nitsar da shi. In sun nitsar da shi shikenan an yi maganin wannan gubai da wannan cutai. Wannan hadisin daren daƙam yake, ingantaccen hadisi ne. Cikin cewa hadisi ingantacce ne akwai mai da martani ga waɗanda suka soki hadisi. Akwai daga cikin musulmai wasu karnukan farautar turawa waɗanda ake ce masu almustashriqun, wasu cikinsu sun soki wannan hadisi, sun nuna a hadisin kawai bai kamata ba mai aiki da shi, ai wannan tozarci ne gare mu, a ji muna cewa in kuje ya faɗa cikin abin sha mu nutsar da shi, ya tozarci. Daga cikin waɗanda suka yi wannan magana akwai wani malami cikin mustashriqun, malami ne a Misra, ana ce mashi Abu Rayya. Abu Rayya yana cikin waɗanda suka soki wannan hadisin, kuma ya soki ma a Abu Huraira da kanshi. Dama yana cikin malaman da suka yi wallafa littafi suna suka Abu Huraira, kuma manufan shi shine ɗanya ƙarfahin ra'ayin wato masu gidajen shi, su ne turawa.
Tunda suna kyamar Abu Huraira, to shi ma bari ya zo ya bi sawunsu, nuna cewa Abu Huraira yana da matsala. Don haka ya soki hadisin kuma ya soki Abu Huraira. To kuma suka ta koma bisa kanshi, saboda hadisi ingantacce ne. Akwai wani littafi da ya wallafa, sunan shi Adwa Sunnatul Muhammadiyya. Shi cikin wannan littafin nashi Adwa Sunnatul Muhammadiyya, cikin shi ya kawo wannan hadisin yana sukan shi tare da Abu Huraira. Kuma malamai sun mai martani ƙwarai, malami ba ɗaya ba ba biyu ba wanda suka mai ca, su ma suka wallafa littafi wanda wato suka yi martani a kan shi. Don haka wannan hadisi daram yake, babu wani abin suka ciki. Ko da kau wasu sun ji kyamar hadisin ko sun ji haushin abin da Abu Huraira ya faɗi, to bayan da za su yi da shi. Hadisi ingantacce ne. Bukhari ya rawaici hadisi, Muslim ya rawaici hadisi, don haka hadisi daram yake. Kuma sannan masu bincike ma na zamani sun yi binciken cewa lalle wannan hadisi mu'jiza ce, domin sun haska kuje suka gano cewa ɗayan huhuken shi yana daddaɓe da cututtuka da matsaloli, ɗayan kuma fesa yake baya da komi. To kaga wannan ciki akwai ƙarfafa zancen da manzon Allah sallallahu ya faɗi. Kamar yadda mu ko da ma ba sai bincike ba, tunda dai manzon Allah sallallahu ya faɗi, sami'ina wa ata'ana, babu kwankwanto cewa za mu yi aiki da wannan hadisin, tunda ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi haka. Ko ka gano dalili ko baka gano ba, za ka yi aiki da shi. To gano dalili ƙara ƙarfi ne da kuma wato ƙara ƙarfafa gwiwa akan ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai wannan hadisi hadisi ne ingantacce, kuma ya karantar da mu darussa. Darasi na farko, hadisin ya karantar da mu cewa an shari'anta cewa a nitsar da kuje idan ya faɗa cikin abin sha. Kenan domin manzo Allah sallallahu ya yi umarni ya ce falyaghmisu hugo, da aka kenan nitsar da shi yana cikin abin da aka shari'anta a addinin mu. Bai halatta ba ga mutum ya wulaƙanta wato ruwa ko wani abin sha wanda kuje ya faɗa ciki ya ce ya zubda. A sai dai idan kai kana tsantsani ka ba wani, amma haramun ne ka zubar da wannan ruwan. Sannan haka cikin hadisin akwai karantar da mu cewa dole ne mutum ya ɗauki mataki, ya ɗauki matakaiya na ba kan shi kariya, kamar yadda shari'ar musulunci ta halatta ma mutum ya nemi magani. To haka ma duk wani abin da mutum zai ba kan shi kariya, shari'ar musulunci ta shari'anta haka. Domin a nan yana cikin ba kai kariya a nitsar da kujan, domin yana ɗauke da guba. In baka nitsar da shi ba, to kaga baka yi ƙoƙarin ba kanka kariya ba game da cuta. Da haka cikin hadisin akwai dalili na ɗaukar mataki, kamar yadda ake cewa rigakahi ya yi magani. To wannan kaga rigakahi, kamin cutar ma ta same ka, to ka rigakahi ka nitsar da shi. To haka nan kuma ciki akwai dalili akan neman magani a dukkanin abin da mutum yake tsammanin cewa cuta ne a gare shi. Sannan cikin hadisin akwai karantar da mu cewa ya halatta mutum ya kashe abubuwan da suke cutar da shi. Dukkanin wasu ƙwari ko wasu dabbobi masu cutarwa, kashe su ya halatta. Idan cinnaka ya zo, kaga ya tunkaro ka, sai ka murje shi kamin ma cutar da kai, saboda macuci ne. Ya halatta a kashe macuci. Don haka in kuma bayan ya cije ka ne, Allah ya sa da ka da shi, kaga shi kenan sai ka murje shi. Baka cewa ya ana haramun ne, bai halatta ba a kashe halittar Allah, shi ma yana da rai. A ya halatta a kashe abubuwan da suke cutarwa, saboda manzon Allah ya umarni a nitsar da kuje cikin ruwa. Nitsar da shi kuma zai zama sanadiyar mutuwan shi, babu shakka. Ko da ruwan bai da zahi, balle in an yi katari mai zahi, kaga zai in aka nitsar da shi zai mutu. Don haka ciki akwai dalilin halaccin kashe ababen da suke cutarwa. Abin da ke cutarwa, ko ɗan adam ne ya zama macuci, akwai lokacin da shari'ar musulunci ta baka damar ka kashe shi. Yanzu in ya faɗo gidanka da makami yana neman ka ya kashe ka, kaga shari'ar musulunci ta ce ka ba kanka kariya. Idan baka iya kare kanka har sai ka kai ga kashe shi, to ya halatta ka kashe shi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Amma in kana iya kare kanka ba tare da ka kashe shi ba, to kuma bai halatta ba ka kashe shi a daidai wannan lokaci. Idan ka kare mai kafa, shikenan zai yi kwance ya daina cutar da kai, to kawai kare mai kafa za ka yi ka ƙyale shi. Ko kuma idan ka kwaɗe shi ga kai ya suma ya wadatar, to kawai sai ka kwaɗe shi. Don haka dai kashe ababen da ke cutarwa ya halatta a shari'ar musulunci. Sannan cikin hadisin akwai karantar da mu cewa idan kuje ya mutu a cikin ruwa baya sa ma ruwan najasa, kuma wannan shine mahallu shahid, wanda dalilin shine yasa aka kawo wannan hadisi a cikin babul miyahi, domin a karantar da mu cewa idan kuje ya mutu a cikin ruwa baya zama najasa, domin inda ruwan yana zama najasa da manzo Allah sallallahu ba ya cewa a ƙara nitsar da shi ciki ko kuma bai ce a zubar da wannan abin shan ba, a yi amfani da shi. Sannan cikin hadisin akwai karantar da mu mu'ujiza daga cikin mu'ujizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah ya ba da labarin al'amari na gaibi. Kaga lokacin da ya ba da wannan labarin, lokacin babu su microscope balle a ce leƙon waye ko, kuma lokacin babu su laboratoire balle a ce shiga yayi darasi yayi ya ci rikin kuje. A kawai gai yayi haka nan da ilimin shi na wahayi wanda Allah ta'ala yake yi mashi. Wannan ciki akwai mu'jiza daga cikin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ba da labarurrukan abubuwa na gaibi. Hadisi na gaba, wa an Abi Waqidin al-Laythi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma quti'a min al-bahimati wa hiya hayyatun fa huwa mayyitun. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wal lafdhu lahu. Hadisin Abu Waqid al-Laythi, yardan Allah ta tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da aka ciro daga dabba wa hiya hayyatun, kuma alhali tana da rai, fa huwa mayyitun, to wannan abun matacce ne, mushe. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya fitar da hadisin, wa Tirmidhi, da Tirmidhi shi ma ya fitar da shi, wa hasanahu, kuma ya ce hadisin nan hadisi ne hasan, wal lafzu lahu, kuma wannan lafazi lafazin shi ne. Abu Waqidun al-Laythi sahabi ne. Aka ce Abu Waqid, wannan alkunya ce tashi. Sunan shi kuma Al-Harith ibn Auf. Abu Waqid alkunya shi ce. Sunan shi na zane Al-Harith ibn Auf. Sahabi ne babba daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana cewa ya halarci yaƙin Badaru. Kaga kenan Badariyu ne ko? Ya je yaƙin Badaru, yadda Allah tabbata a gare shi. Kuma wannan allaifi, kalma allaifi wannan nisiba ne zuwa ga kabilan shi. Yana cikin wata kabila daga cikin kabilun Larabawa wanda ake ce ma kenan Banu Laif. To shi yasa ake ce mai allaifi, kenan an jingina shi zuwa ga wannan kabila ta Banu Laifin. Radiyallahu anhu, yarda Allah tabbata a gare shi, qala ya ce qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ma quti'a min al-bahima. Ma wannan tana cikin alfazul umum, wanda tana nihin kenan duk abin da aka ciro gaba ɗaya, ƙarami ne ko babba, dukkanin gabar da aka ciro min al-bahima, domin ma a nan matsayin ismul mausul take. Ma quti'a min al-bahima, duk abin da aka ciro daga al-bahima. Al-bahima suna ne na dabba mai kafa huɗu ko? Amma bahima kala biyu ce. Akwai bahimatul an'am, akwai bahima ghairul an'am. Bahimatul an'am shine abin da su a aya ta faɗi a suratul ma'ida ko? Uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaikum. To bahimatul an'am shine raƙumma, shanu da ƙananan busashi. Waɗannan su ake ce ma bahimatul an'am. Amma kaga su jaki da su kare, ko da bahima ce amma dai ba al'an'am ba ko? Ba an aka ce bahimatul an'am, kare da jaki ba ya ciki. Amma da an ce bahimatul an'am kai tsaye waɗannan ne ake nihi. Wannan wadda aya alqur'ani ta ce samaniyatu azwaj minal ad-da'n ithnain wa minal ma'ad ithnain, kuma minal ibli ithnain wa minal baqari ithnain. Kenan dabbobin da ake ce ma bahimatul an'am Su kala takwas ne. Daga cikin ma'az, su ne awaki ko, akwai kala biyu, akuya da bunsuru. Daga cikin da'an, tumaki, akwai biyu, rago da raganya, in ji wani ba'adari ko rago da raganya kenan, rago da tunkiya. Haka ma daga cikin ibil, raƙumma, akwai raƙumi, akwai raƙuma ko taguwa. Haka ma daga cikin shanu, min albaqar thnai, akwai sa, akwai yawwa. Waɗannan su ne bahimatul an'am. Sannan an sa masu suna bahima ne. Kalmar bahima a Larabci daga ibham. Al-ibham shine adamun nutq wal kalam. Da aka ce bahima, summiyat bidhalika li adami nutqiha, saboda ba su magana. Domin aka ce an abahama shine mutum ya ƙi ɗumi ko? Al-ibham shine ƙin ɗumi, ƙin magana, shi ake ce ma ibham. To an sanya musu bahima saboda ba su magana. To shine ya ce ma quti'a min al-bahima, duk abin da aka ciro daga dabba. Kenan ana nihin wace bahima ake nihi? Bahimatul an'am ake nihi. Duk abin da aka ciro daga dabba, wa hiya hayyatun, kuma alhali tana da rai lokacin da take rayuwa aka ciro, fa huwa mayyitun, to wannan abu ya zamo mushi, ba a ci. Wannan hadisi yana da sabab, yana da dalili. Dalilin hadisin kamshi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, sai tar da mutanen Madina suna da wasu al'adu. Daga cikin al'adun nasu akwai yanko wani kaso daga cikin dabba a gasa a can. Suna yanko tozar raƙumi. Tozar raƙumi ai nama ne ko? To sai a yanko wani ɓangare cikin, aka yanko, yana da rai shi raƙumin, kawai sai a yanko wani ɓangare, sai a zo a dafa a can. Ana yi ma dabba dandaka. Dandaka shine fitar da marena ko? A fitar da marenan dabba. Aka fuddo marenan, musamman raƙumi shi aka hima wannan. Aka huddo marenan, da an caga aka jawo su, shikenan sai ya warke kuma. Ko a sa mai wani magani shi ya warke. Su kuma sai a dafa a canyi. Sannan kuma ana huddo, akwai dabbar da ake yanko wani ɓangaren duburanta, kawai sai a yanko wani shashi. To suna yin haka nan, suna da wannan al'ada na yanko wani shashi na dabbobi. Shine he manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu cewa wannan haramun ne. Ya ce ma quti'a min al-bahima wa hiya hayyatun fa huwa mayyit. Da cikin al'adunsu suna cin hatta wato dabbobi waɗanda suke mushe. To sai ayar Qur'ani ta sabka ta ce hurrimat alaikum maitatu, an haramta cin mushe, dabbar da ta mutu ba a yanka ba yanka na shari'a. To kuma manzo Allah sallallahu sai ya musu bayanin cewa wannan al'adun nasu na yanko wani kaso na dabba, Allah ya haramta cin dukkanin dabbar da aka yanko wani kaso daga cikin jikinta a lokacin da take da rai. Aquti amin al-bahimati wa hiya hayyatun fa huwa mayyit. To amma akwai dabbobin da ake na akwai istisna'at, ana hudda wasu hukumce-hukumce wanda an hudda su daga cikin hukuncin wannan hadisi. Daga ciki akwai abin da aka ciro daga cikin kihi. Kihi idan yana da rai, ka yanko wani kaso nashi, wannan ba mushe ba ne, za a ci ko? Kamar yadda akwai jibga-jibgan kiwaye cikin teku wanda duk lokaci zuwa lokaci sai su huɗu wani ɓangare na jikinsu, ɗan adam su zo su yi taɗi ba ko? Irin manyan kiwaye da manyan halittu da suke cikin teku, wanda in ya huɗu wani ɓangare na jikin shi ma sai ga mutane sun zo suna hawa ana tayanka, wasu zo da gatari a ta sara, wasu zo da buhuhuwa a ta cira ana ɗiban nama. Wani akwai ƙasashen da yanzu da motoci ma ake zuwa. Akwai yanzu dabbar da in ta huɗu wani shashe na jikinta sai a zo da ɗan danƙaro da irin manyan motocin nan kawai a yi ta sara a yi ta gabta. To wanda ya kowa rashin wayo shine wanda ke hayewa can ƙololuwar dabba, domin ta tashi koma wani lokaci biyawa take ita ma da wani kaso, da ta tashi komawa har da shi. Don haka mai hankali sai tsaya baki baki yana tsara. Amma da yake ɗan adam akwai iya wuce iyaka, kawai sai ka samu wani ya je ya haye can ƙololuwa, Ya ma hudda riga, ta tsaya da gajeren wando saboda tsabar iya aiki. Ya ta sara yana aka gabto wata tsoka cikin irin wannan dabbobin na teku. In wata dabba ta huɗu wani shashin jikinta aka ciro wata tsoka, za ka ta kai girman ɗan akuya ko ta kai girman rago. To kaga wannan ya halatta, shi yana cikin wanda an fitar da shi, akwai halaccin cin shi. Kuma hadisin da ya gabata yana cikin dalilai ko alhillu mai tatu, na haka shi wannan ya halatta. Na biyu daga cikin wanda malamai suka ce ya halatta shi idan aka ciro daga cikin dabba, akwai salkar turaren miski wadda take faɗawa. Ai asalin salka ta turaren miski daga wata 'yar salka ce, wata 'yar salka ce take faɗawa daga barewa, daga jikin barewa ko cikinta ne ake samun turaren miski. To wannan 'yar salkai kaga wani kaso ne na jikin ita wannan dabbai. Allah ya halicci barewa da haka. Ita kuma wani wato kotanta ne ko na dama ko na hagun ɓangarorin jikinta, sai ta ji ƙaiƙai. In ta ji ƙaiƙai kawai sai ta ji ga jikin katanga ko kuma jikin wata itaciya, sai ta goga jikinta. In ta goga jikinta sai wannan 'yar salkar ta faɗo. To wannan 'yar salkai kuma idan ta faɗo, idan ɗan adam ya same ta, shikenan ya samu dukiya, ya samu arziki. Cikinta ke da kwai turaren miski, cikinta wato wani daskararren jini ke da kwai haka. To daga cikinta dai ake fitar da turaren miski, kamar yadda wani sha'iri ya ce: fa in tafuqil anama wa anta minhum fa innal miska ba'du damil ghazali. Fa innal miska, lalle turaren miski, ba'du damil ghazali, wani shashi ne na jinin wato barewa. To kaga sai suka ce shi ma wannan ya halatta, yana cikin abin da aka fitar cewa ya halatta a yi amfani da shi. Don haka dai kenan akwai waɗannan ababen da aka ware su ban da su, ko da an ciro daga jikin dabba to ya halatta a ci, amma sauran bai halatta ba. Don haka wannan hadisin ya karantar da mu darussa. Daga cikin darussan da ke cikin shi akwai karantar da mu haramcin cin dukkanin abin da aka ciro daga jikin dabba lokacin da dabba take da rayuwa, sai kawai abin da aka ware, abin da aka fitar da shi da dalili, shi wannan ban da shi. Sannan cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa dukkanin abin da aka ciro daga jikin dabba lokacin da take da rai, to wannan najasa ne. Shi yasa ma manzon Allah ya kira shi da mi? Da fahuwa mayyit. Mayyitu shi kuma najis ne, najasa ne. Kenan tunda najasa ne, kenan bai halatta ba. Daga cikin darasin da ke da kwai a cikin hadisin akwai wato mahallu shahid, shine cewa idan wani abu da aka ciro daga cikin jikin dabba, abin da aka ciro daga cikin jikin dabba idan ya faɗa cikin ruwa, wannan ruwan ya zama mi? Ya zama najasa, ba za a yi amfani da shi ba, saboda shi abin da aka ciro kin najasa ne ke da idan ya shiga cikin ruwa, kuma shi ne dalilin da yasa aka kawo. Da haka idan ka ciro wani abu daga cikin jikin dabba tana da rai, to wannan abin da ka ciro in ya faɗa cikin ruwa, ruwanka ya zama mai najasa, saboda shi ma najasa. Shi yasa malam ya kawo wannan hadisin a nan. Cikin abubuwan da malamai suka ware suka ce su ko an ciro daga jikin dabba ba haram ba ne, suka ce akwai dabba farauta. Mahorauci idan ya bi dabba sai ya halbe ta, sai wani shashe na jikinta, wani nama ya zube ga ƙasa, suka ce kuma ya tarda dabba ya yanka, to shikenan wannan shashen wanda ya faɗo shi ma har da shi nama ne. Amma in dabbar ta tsere bai samu ya yanka ta ba, shikenan shi ma wannan shashen ba zai ci ba. Da haka mahorauci yana iya ya bi dabba sai ya halbe ta ko ya bige ta ko kuma ya tura karen shi sai ya farto wani kaso na nama daga cikin jikinta tana gudu, to haramun ne ya ci wannan nama. Amma dai matuƙar ya kama dabbar ya yanka, to shikenan har da shi ma naman ya halatta gare shi. To wayannan abubuwan guda uku su kaɗai ne aka cire daga jikin wannan hadisin, aka ce wato su ya halatta. Kenan kihi, naman kihi ko kuma wata dabbar da take rayuwa cikin teku ya aka ciro wani kaso na naman ta ko cin shi ya halatta. Sai kuma salka ta barewa ko wadda ake hidda turaren miski daga ciki, shi ma wannan ya halatta. Sai kuma dabba farauta. To duk wanda ba wannan ba, wannan duk abin da aka ciro daga cikin shi ya zama matacce. Daga cikin karatun da ke cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa Haramun ne a azabtar da dabba mai rai. Musulunci bai yarda da wannan ba. Kuma hadisai da yawa sun zo sun yi bayanin haka ko? Domin wannan hadisin ya nuna bai halatta ba a ciro nama daga jikin dabba tana da rai, domin ciro nama akwai azabtar da ita ko? To shi kuma wannan azabtar da ita kin ma haramun, balle a zancen ciro naman ko cin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana azabtar da dabbobi. Ya ce inna Allah katabal ihsan ala kulli shay. Kaga cewa inna Allah katabal ihsan ala kulli shay, kenan ciki akwai karantar da mu an wajabta mamu mu kyautata ma dabbobi, ba wai mu cutar da su ba, mu kyautata masu, mu yi duk abin da zai zamo kyautatawa gare su. Har wajen yankan dabba bai halatta ba ka cutar da ita ko ka azabtar da ita wajen yanka. Shi yasa ma aka ce makaruhi ne mutum ya yanka dabba ɗayan dabbai tana kallo gaban idanta, makaruhi. Dole sai dai ka yi nisa da ita, domin ba za a yanka yar uwarta ba ita tana nan tsaye tana kallo, kamar yadda mutane suke a lokacin layyako, sai su kamo dabbobi su jajjera, wanga yana kallo ana yanke wannan. Wannan makaruhi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni idan mutum ya hau dabba da ya iso inda za ya tahiya, misali za ka je wajen wata buƙata ne ko, to kana zuwa wajen bukatan naka, abu na farko da za ka fara yi shine ka sabka daga dabbai kuma ka sabki mata kaya. Bai halatta ba ka ce to bari ka shiga ka gaisa da mutane kamin ka sabke ma dabbar, nan kuskure. Wani sahabi yake cewa mun kasance idan muna balaguro tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muka sabka masabki, abu na farko da muke farawa shine shiɗe ma dabbobi kaya, domin su ma a hutar da su. Manzon Allah ya hana azabtar da dabbobi. Har wani hadisi ma da Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito, manzon Allah yake cewa la tattakhizuha karasiya, kar ku riki dabbobi a matsayin kujeru. Kawai sai ka zo majalisi kana bisa dabba, sai ka yi zauna nan wurin, ita ce kujera ka kai ta labarai, ka yi ta hira. Wannan sabawa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka hadisin ya nuna mama haramcin azabtar da dabba. Sai babi na gaba, babul aniya. Wannan babin ya ƙare ko na almiya, babi wanda ya magana akan ruwa ya gama. Sai babi wanda zai magana akan kwanoni. Malam ya kawo zancen kwanoni bayan zancen ruwa, saboda shi ruwan yana da buƙatar inda za a zuba shi ko? To inda za a zuba shi shine al'aniya. Don haka zai yi bayanin wane kwano ne ya halatta a yi amfani da shi a musulunci, wane kwano ne bai halatta ba a yi amfani da shi. Al'aniya jam'i ne na al'ina'u. Al'ina'u suna ne na dukkanin kwano. Kwanan da fata aka yi shi wanda za a iya kiran shi da suna salka, ko kuma da laka aka yi kwanan wanda za a iya kiran shi da suna kasko, ko kuma da abin nan da abin, ko kuma da icce aka yi shi ko katako wanda za a iya kiran shi da suna akushi, ko kuma da ƙarhe aka yi shi, ko kuma da darma, ko ma da mi aka yi wannan kwanan dai ana kiran shi kenan al'aniya. Wannan suna ne na kwanoni, ba ƙwarya ba ita kaɗai, kamar da suke cewa ƙorai ko, abin ya wuce ƙwarya, dukkanin kwanoni ne gaba ɗaya, ita ma ƙwaryai tana cikin al'aniya. An Huzaifata bin al-Yaman radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam la tashrabu fi ahniyati adh-dhahabi wal fidda wa la ta'kulu fi sihafihima fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah, muttafaqun alayh. Wani hadisin na farko daga Huzaifa ta ɗan Yaman, yarda Allah tabbata a gare su, ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce kar ku sha a cikin kwanoni na zinariya da na azurfa, kuma kar ku ci a cikin farantayyansu, lalle nasu ne a duniya kuma ku kuke da su a lahira. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Hadisin nan na farko a cikin babul aniya daga Huzaifa ne ibn al-Yaman. Huzaifa ibn al-Yaman, da shi Huzaifan da shi al-Yaman kin dukkanin su sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, suna cikin manyan-manyan sahabbai. Don haka Huzaifa ibn al-Yaman an kashe baban shi al-Yaman a yaƙin Uhud aka kashe shi. Shi kuma Huzaifan yana cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hamma ana ce mashi sahibu sirr, ma'abocin sirri, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bashi sirri. To kaga wannan yana nuna Huzaifa mutum ne mai amana, amintaccen mutum ne, wanda manzon Allah yake bance shi cikin sauran sahabbai, shi yake ba sirri. To wannan hadisin daga gare shi aka samo shi, yardan Allah tabbata a gare su, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tashrabu fi aniyati dhahabi wal fidda. La tashrabu, wannan la ita ce malaman larabci ke ce ma la annahiya, lamun nahyi. Da haka wannan cikin wannan hadisin akwai nahayu, shi kuma annahayu ya qtadi tahrim, hani ya kumshi haramci. Na haka da inda ka ga hani to ana nihin wannan abun haramun, sai in an samu wani dalili wanda ya nuna makaruhi ne ba haramun ba ne. Abin da yake nuna cewa wannan lamun ƙin lamun ce ta hani shine shi fi'ilin da aka shahi nunin ko a cikin shi, domin inda ba hani ba ne, ai akwai hani akwai korewa, akwai lamun ta korewa akwai lamun ta hani. Lamun ta korewa ita tana jazama ne? Ba ta sanya jazama, sai dai ta kore zance. Amma ita ta hani ita ce ke sanya jazama. Da aka ce la tashrabu, ba a ce la tashrabuna ba, sai aka gano ashe lamun nahyi ce. Wannan fi'ilul mudari'un ne majzumun bila wa alamatu jazmihi hadfun nun. Shahi nunin shine alamar cewa majzumun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku sha fi aniyati dhahabi wal fidda, kenan kada ku sha abin sha a cikin kwanoni na zinariya da na azurfa. Kar ku sha ku musulmai abin sha a cikin kwanoni na zinariya da na azurfa. Wala ta'kulu fi sihafihima, kuma kada ku ci abinci a cikin farantayyansu. Sihaf jam'i ne na sahifa. Fa innaha lahum fid dunya, lalle kwanonin azurfa da zinariya da farantayya na azurfa da zinariya wa'annan lahum nasu ne, su suwa? Su kafirai waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Lahum nasu ne, su ne suke amfani da su saboda su ba su yarda da Allah ba, ba su bin dokar Allah. Fi duniya, a nan duniya. Walakum, ku kuma musulmai naku ne, ku za ku yi amfani da su a ina? Fil akhira, a lahira. Saboda lahira Allah zai halatta muku su, a nan ya haramta muku, kun yi da'a kun bi, a lahira sai ya halatta muku amfani da su cikin aljanna. Domin kwanonin da musulmai za su yi amfani da su a cikin aljanna na zinariya ne ko? Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira. A wata aya kuma tace sihafin min zahabin ko? A yutafu alaihim bi sihafin min zahabin wa akwab. Za a ɗora kyakkewayawa ga 'yan aljanna bi sihafin min zahab, da wasu harantayya na zinariya. Kenan kaga manzo Allah sallallahu yayi gaskiya ya ce na musulmai ne a lahira, da haka aljanna za su yi amfani da su cikin aljanna. Amma a nan duniya an haramta musu. Shi yasa wanda duk yaki bin wannan haramcin to a lahira ba zai yi amfani da shi ba. Muttafaqun alayhi. Wa an Ummi Salma radiyallahu anha qalat, kuma an karbo daga Ummi Salma yadda Allah ta tabbata a gare ta tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, alladhi yashrabu fi ina'il fidda, wanda yake sha a cikin kwano na azurfa, innama yujarjiru fi batnihi, to lalle ne kawai yana kwararawa ne a cikin cikin shi nara jahannama, wutar jahannama. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan hadisi na biyu a cikin babi daga Ummu Salama. Ummu Salama yarda Allah ta tabbata a gare ta, ita ce Hindu ko? Ita ce Hindu. Don haka tana cikin ummahatul mu'minin. Ummu Salma tana cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Asalin mijinta Abu Salma ne. Abu Salma shi kuma ya yi hijira Habasha tare da ita, sannan suka yi hijira zuwa Madina. Ummu Salama tana cikin waɗanda suka yi hijira guda biyu, hijira zuwa ga Habasha da kuma Madina. Don haka bayan Abu Salama ya zo Madina, ita ma Ummu Salama ta zo Madina. Amma Allah ta'ala bai ma Abu Salama doguwar rayuwa ba, ya rasu a shekara ta 4. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Ummu Salama bayan rasuwan shi, sai ta zama daga cikin zaujatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin radiyallahu anha. Qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Alladhi yashrabu fi ina'il fidda, wanda yake shan abin sha a cikin kwano na azurfa. Innama, abin sani kawai, yujarjiru fi batnihi, yana kwararawa ne a cikin cikin shi. Yujarjiru, asalin wannan kalmai ta aljarjaratu, aljarjaratu wato muryar ruwa ne lokacin da yake haɗawa cikin cikin raƙumi in yana sha. Dan raƙumi yana kwankwaɗar ruwa, yana shiga kwatal kwatal, to wannan ƙaran shi ake ce majarjara, aljarjaratu. To kaga nan wurin sai aka sifanta wato kwankwadar da mutum yake yi ma ruwa wadda Allah ya haramta mashi a cikin kwano na azurfa, cewa ai kawai yana kwarara wutar jahannama ne a cikin cikin shi, nara jahannam. Ma'ana wannan ruwan da yake kwankwada ko wannan abin shan da yake kwankwada, ranar alkiyama Allah zai canza mai shi da wutar jahannama. Kwankwada, aljaza'u min jinsil amal. To jahannama kuma sunan wuta ne, ɗaya daga cikin sunayen wuta ne, kamar yadda an kira ta alhawiya ko an kira ta alhutama, an kira ta da sunaye daban-daban. To wannan ɗaya ne daga cikin sunayenta. Wasu kuma sun ce a mataki ne daga cikin matakayyanta, saboda wuta darakatin, kamar yadda aljanna darajatin, aljannatu darajatun wannaru darakatun. Ta aljanna darajoji ne sama. Aka ce darajat shine wani saman wani ko shine darajat. In kuma aka ce darakat, wani ƙasan wani. Duk lokacin da ka ƙara ƙasa to ka ƙara zuwa ga darak. Innal munafiqina, kaga su za su je ga darkil asfal minan nar, kwazazzaban na can ƙasa gaba ɗaya. To annaru darakat, don haka suka ce jahannama sunan darakat ne, sunan wani kwazazzabe ne daga cikin wato matakaiya wanda ake bi na wuta. Asalin sunan kuma an sanya mata suna jahannam li bu'di qa'riha, saboda nisan zurhinta. Kenan kalmar ta jahannama tana nuna zurhi da nisa, saboda haka aka kira ta da suna. Wasu malamai sun ce ma asalin kalmar ba larabci ba ne, kalma ce ta Faris, ta Farisawa. Kenan sai zama kal hadhihi kalima farisiyatun mu'arrabatun. Kenan kalma ce ta farisanci wadda aka larabcantar da ita, aka maida ta larabci saboda yawa amfani. Wayannan hadisan guda biyu, da hadisin Huzaifa ibn al-Yaman da hadisin Ummu Salma, yarda Allah tabbata a gare su, sun karantar da mu haramcin yin amfani da kwanoni na zinariya da na azurfa. Wannan haramcin kuma ya shahi dukkanin haramci, ko dai ya zama kwanan gaba ɗayan shi na azurfa ne ko na zinari, ko kuma ya zama a wani shashen shi ne ke da kwai azurfa da zinari, ko kuma ya zama an yi ma kwanan kwalliya ne da azurfa ko da zinari, ko kuma ya zama an sanya mai kusoshi na azurfa ne ko na zinari, duka haramun ne yin amfani da shi. Wannan hadisan guda biyu duka sun nuna mama haramcin yin haka. Sannan sun karantar da mu karatuttuka, daga cikinsu akwai karantar da mu cewa haramun ne yin amfani da kwanan zinariya da azurfa, kuma ya nuna haramcin ya shahi maza da mata, tunda ba a ware namiji ba ko mace. Haramun ne mace ta sha abin sha cikin kwanan zinariya ko kwanan azurfa, haramun ne namiji ya sha abin sha cikin kwanan zinariya ko na azurfa. Karatu na biyu cikin hadisan akwai karantar da mu cewa wato ba a ware komi a cikin haramcin. Yin amfani da azurfa ko zinariya haramun ne sai kawai abin da dalili ya ware, shine cewa namiji ya iya amfani da zobe ko na azurfa, sannan ita kuma mace ta iya amfani da su wajen kwalliya, wajen kayan kwalliya. Amma matuƙar dalili bai ware ba, to duk abin da dalili bai ware ba haramun. Yanzu na man kenan kuskure ne mutum ya ma gidan shi kwalliya da wasu wato sanadarai na azurfa, ko kuma motan shi, ko kuma makullayyan motan shi ya sa a mai na azurfa ko na zinariya, duka wannan haramun ne yin amfani da su, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin haka kin. Karatu na uku cikin hadisan akwai karantar da mu cewa bai halatta ba musulmi yayi koyi da kafirai, saboda manzo Allah sallallahu ya ce fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Kenan abin da ya shafi kafirai na kafirai, babu kai babu ƙoƙarin gwagwarmaya da su ko kuma. Sannan karatu na huɗu cikin hadisin akwai karantar da mu Dalilin wata ka'ida daga cikin qawaidul fiqhiyya wanda aka ce manista ajala bi shay'i qabla awanihi uqiba bi hirmanihi ko yu'aqabu bi hirmanihi, mu'ajilil mahdhuri qabla anihi qad ba'a bil khusrani ma'a hirmani. Don haka duk wanda ya amfani da su kamar kafirai da su suke ci gaba da amfani da su a nan duniya, to lahira Allah zai haramta masu amfani da su, kuma su kuma musulmai wanda suka ma Allah da'a ya saka masu da kyaukyawan sakamako akan wannan biyayya da suka yi kenan. Sannan cikin hadisin akwai karantar da mu cewa yin amfani da azurfa ko zinari ga musulmi wato an haramta shi saboda wasu hikimomi. To shine karatun na ƙarshe wanda za mu tsaya a kan shi. Wace hikima ce ta sa aka haramta yin amfani da zinariya ko azurfa? Don me yasa aka haramta su? To malamai sun yi ta bincike akan wannan mas'alar hikimar da ta sa shari'ar musulunci ta haramta yin amfani da azurfa ko zinariya. Malamai da suka yi bincike, wasu sun faɗi wata hikimar, wasu kuma sun faɗi wata. Daga cikinsu akwai wanda suka ce hikimar da ta sa aka haramta shine saboda zinariya da azurfa kuɗi ne, su ne kuɗin musulmai. Idan aka ce an ba da damar a ɗora yin amfani da su wajen kwanoni da wasu abubuwa na amfani, sai zama kenan musulmi kuɗinsu sun yi ƙaramci, domin kuɗin za su yi ƙaramci, saboda haka aka haramta. To wannan ɗaya ne daga cikin amsoshin da malamai suka bada. Wasu kuma malamai suka ce hikimai shine saboda zinariya da azurfa ababe ne na alfahari. Idan mutum ya zama zai ɗauko kwano na azurfa mai tsada ya ɗora shan ruwa da shi, ya ɗora cin abinci cikin shi, ya ɗora shan abin sha da abinci, ya ɗora yin abin da ya ga dama da shi, to ciki akwai karya zukatan talakawa, wanda mutum yana nan yana neman ƙamzo ya ci don ya cika cikin shi, ko garin rogo ya ɗata ya cika cikin shi. Daidai lokacin kuma sai ya ga wani mutum da Allah ya mabuɗi shi, wato azurfa ko zinariya ma yake amfani da shi wajen shan abin shan shi ko kuma wajen abubuwan amfanin shi. To ciki akwai ƙara karya zukatansu. To saboda haka, domin kada ya zama an cutar da talakawa, suka ce wannan shine hikima, da kuma hana su masu arziki alfahari da jiji da kai, suka ce wannan shine hikimar da yasa aka hana yin amfani da su. Wasu kuma malaman suka ce a'a, hikimar da ta sa kawai ba hikimar kawai shine don suna azurfa da zinariya. Wannan kuma ga zahiri hikimar zahiriya ce. Suka ce babu wata hikima, kawai saboda azurfa ne da zinariya kawai shine hikimar, kawai suka wuce suka huta. To wasu kuma malaman kamar Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala da ya bincike, yana cikin amsar da ya bada shi ma yace al-hikmatu fi zalika al-ubudiyya, tsantsar bautar Allah ne, domin Allah ya haramta dan ya ga wa zai mai da'a ya zama bawan shi nagari mai biyayya, wa kuma zai saba mashi ya kiya. Kafirai suka ƙin imani kuma suka ƙin da'a wajen biya, kuma masu musulmai suka yi biyayya. Yace kawai a hikimai shine domin Allah ta'ala ya bayyana haƙiƙanin bayan shi masu mai biyayya cikin dukkanin dokoki da kuma waɗanda ba haka bane. Allahu ta'ala a'lam, Allah shi ya san ko menene hikimar haka. Amma dai in mutum ya gano hikima ko bai gano ba, dole dai idan Allah ya hana abu ko manzo ya hana, mutum ya bi wannan hanin. Abinda makaranta na daidai Allah ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu, nuna mun mu gyara. Kuma wato karatun Bulugul Maram sai an yi haƙuri da shi, saboda shi hadisai ne wanda suke zancen fiqhu. Kenan akwai buƙatar dole sai an huddo fiqhun da ke ciki ko ya sha bamban da karatun da muka yi can baya na Riyadus Salihin, nan sai mu karanta hadisi 40 ko hadisi 50 mu karance da gudu, ko wani lokaci ma mu karanta hadisi 80 ko. To yanzu ba su karantuwa hakan. Yanzu dole kowane hadisi a tana yawa ta rana ma mu karanta hadisi ɗaya ko biyu, domin dole sai mun huddo fiqhun. Kuma in muka karanta su da irin yadda muke karanta Riyadus Salihin, to babu buƙatar karanta, kai mu tashi mu tayi mu. In dai za mu zo kai mu karanta su da gudun ciyafa mu ta tahiya irin haka nan, to kawai mu sake littafi. Domin shi wannan hadisin, hadisan shi kamar da tun karatun farko na bayani, shi hadisan shi hadisai ne na hukumce hukumci.
Kenan hadisai ne wanda suka shahi fiqhu. Shi kuma fiqhu dama tafsili, hukumce hukumce ne wanda suke buƙatar tafsili da rarrabe zance a kansu, al-ahkamul juz'iyyat ne. Saboda haka kenan dole karatun su bai zama ɗaya da karatun hadisan zuhudu da kuma hadisan da suke karantar da ɗabi'u. Su wannan muna iya karanta su da gudu. Haka insha Allah ta'ala yanda ka ga mun haro karatun nan haka za mu kare shi in Allah ya yarda, tare da tafiya sannu sannu. Wanda kuma yake jiran sai an tauka da gudu, to sai ya fara tauka da gudu shi tun yanzu. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓa muna. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا لا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، وهدنا سر الهدى لنا برحمتك يا ارحم الراحمين يا أكرم الاكرمين يا رب العالمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج كل من اوصانا بالدعاء وكل من له حق بأن ندعو له يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.